'Yan uwa dangi Hausawa, ahokun. Ahokun, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Yau muna 25 ga watan 5 shekara ta 2026, sunana Kilthum Alimbe Jitami. A tare da ni akwai murnar Hausawa baƙin cikin Fulani. Yadda aka haifi kakanta ma ko kuma kakanninta ma a overseas. Ba ma iyayenta ba. Ba ka iya magana da ita da Hausa ta minti 5 ba. Hausa jini ce. Amma da yake 'yar Hausawa ce, abin da ike damun 'yan uwanta yana damunta. To shi yasa muke ce da Fulani, ɓata lokacin ku kuke yi, wanda kuke ɗaukar rigar Hausa kuke saka, sannan a hankali ɗaya bayan ɗaya sai mun muku tsirara, ku rubuta ku ajiye. Wannan gwagwarmayar tamu ta ilimi ce, ko da yake ina jin daɗi ku ce mu jahilai ne, ina jin daɗin wannan magana. Ina so maƙiyina i rena ni, ina so maƙiyina i kai min dariya. Mu Hausa muka ce, mai hamfiɗe ane masa dariya yake ƙoshi. Ɗan hakkin da ka rena shi ke tsole maka ido. Kamar yadda kuka ga waɗannan hotuna, hotuna na mutane takwas. Ɗaya bayan ɗaya zan ɗan baku kaɗan daga cikin tarihinsu, amma wanda za mu yi magana a kansa a yau Ɗahiru Mangal. Na farko na sama shine Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano shine wanda i wa Hausawa shigar burtu kafin a haife mu, domin ni ban san shi ba gaskiya, sai sunansa. Malam Aminu Kano, akwai lokacin da azaba ta yi azaba, bala'i ya bala'i. Ana azabtar da Hausawa. Ana gana musu azaba. Za su ɗauko azara daga Badime, daga Ɗanbatta, daga Wudil. A ɗauko ta a ka a kawo ta Kano. A gurin jikokin katafaren ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo la'anatullahi alaihi. A wannan lokacin idan aka yi aure, saboda sarakan musulunci ne, za su aika a ɗauko 'yar sai sun mai da ita mace. Ana kiran wannan abin cire mitiri. Haka sarakunan jikokin katafaren ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke. Tsaya in fito ɓaro-ɓaro, sai sun mai da ita virgin za su ɗauke, sai sun mai da ita mace. In tai musu ma su ajiye, in tai ciki ai rami a binne ta da ɗan da ita. Abin da Fulani suka yi wa ƙabilar Hausa kenan. Don haka wannan maganar ‘ya'yanku ƙanana dole ne ku dasa musu wannan maganar a zuciyarsu. Yara ƙanana, mu ji tsoron Allah. Kar mu ɓoye ‘ya'yanmu wannan azabar da bala'in da kakanninmu suka shiga. A wannan lokacin ana noman gandu. Tun daga asuba, Hausa za su tafi gidan mai unguwa su ɗauki fatanya, su je su yi ka noma, ba ci ba sha. Sai bayan magariba su dawo su ajiye fatanyar. Idan suka je suka kwanta a ƙofar gida za su ɗan huta. ‘Yan doka su je su kama su da duka, su ce, "Sarki bai bacci ba, ƙaƙa za ku yi barci?" Abin da Fulani suka yi wa ƙabilar Hausa kenan. Hausawa, ku sa wannan a zuciyar ‘ya'yanku su taso da tsana da ƙiyayyar Fulani da kuma niyyar ɗaukar fansa duk inda Bafulatani yake, ba ma a iya ƙasar Hausa ba. Kuma duk inda Bahaushe yake, ka riƙe wannan a zuciyarka, ka san ga abin da fa Fulani suka yi mana. To wannan lokaci ne Hausawa suka yi gangami, suka yi taro na sirri, da suka yi shekara da shekaru ta ƙarƙashin ƙasa suna wayar da kan al'umma, don saboda za a kori Fulani, amma za a fara daga Kano, za a yanka sarkin Kano. An gama aiki tsaf. Malam Aminu Kano yana cikinsu, ba su san shi Bafulatani ba ne. Akwai Hausawa wanda suka ce Malam Aminu Kano a yi bincike a kansa, sai aka ce ba kwa ganin kamanninsa. Yadda irin ta Bahaushe. Kuma abin da Malam Aminu Kano yake, zai hau kan duro ya ka tsinewa sarakunan Fulani, yana tsine musu, yana ce azzalumai. Kamar da yadda Yakubu Ɗan Doto ya ce a faɗa Hausa abin da suke so su ji, saboda iyayen gidansu Fulani ne, don su samu ƙuri'unku. Ko ba haka ba Yakubu Ɗan Doto ya faɗa? Malam Aminu Kano i tafi a guje a ran da za a yanka sarkin Kano, ije ice to ga Hausa nan sun taho, kuma duk a inda suke a ƙasar Hausa za su afka. Aka fito aka yi kuwa aka ce an hana noman gandu da ɗauko azara daga Badime, daga Ɗanbatta a kawo ta cikin garin Kano.
Malam Aminu Kano ya ci abincin kakata wacce ta haifi uwata. Malam Aminu Kano da Sardauna su ne sanadin mutuwar ɗan uwan uwata, uwa ɗaya uba ɗaya, yana cikin wa'ancan zaratan na neman 'yancin Hausa. 'Yan na gada ce ai, ba 'yan na koya ba ce a 'yan Fulani, sai dai ku yi haƙuri. Malam Aminu Kano ya shiga bincike kamar da wannan ƙungiyar ta Fulani zalla da suke ce Hausawa zalla. Ya shiga bincike duk a Bahaushe uwa da uba sai da aka kashe shi. Ba a san miliyan nawa Malam Aminu Kano da Sardauna suka kashe ba. Da Malam Aminu Kano da Sardauna a gaban mutane suna zagin juna, amma ta ƙarƙashin ƙasa bakin su ɗaya. Akwai wani abu da Sardauna yake cewa la'ana talla ali, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, sai ice da Malam Aminu Kano, "Malam, karfa ka yadda su gane." Sai ce ba za su gane ba. Ashe yana nufin karfa ka bar Hausa su gane kai ba Fulatani ne. Sannan a hankali abin da ya faru da Malam Aminu Kano i mutu, da muka fito da gwagwarmayar nan, sai aka turo mana wasu la'antattu wai su masu ƙungiya. Abdallah Abdallah matasa kusan ba Fulatani ne. Shafi'u ‘yan Balla ba Fulatani ne. Yakubu Ɗan Doto ba Fulatani ne. Abba Halliru ba Fulatani ne. Da uwar Abba Halliru da uban Balla Matawalla uwa ɗaya uba ɗaya suke. AA Zango ba Fulatani ne. Maryam wata karuwa ‘yar iska ba Fulatana ce. Kamar yadda in tonawa Albuba asiri. Insha Allah Kiristocin Fulani kwanan nan zan fara shiga cikin coci ina tona musu asirin, in tona Fulani musulmi asiri, haka zan tona musu. Da aka fito mana da wannan ƙungiya exactly irin ta Malam Aminu Kano ne. Daga a kusa da Malam Aminu ga wani tsinanne nan wai shi Ali a Tijjani Imam, ba Fulatani ne uwa da uba, yana can yana rubuce-rubuce a X, kai ka ce Bahaushe ne. Ga Kawu Sumaila nan wanda 'yan ƙungiyar Fulani zalla suke so su hausantar da shi, shi da bakinsa akwai bidiyo ice shi ba Fulatani ne, shi ba haɓa bane, shi ba kaɗa bane. Ga Aliyu Ammani nan la'anatalla Ale ba Fulatani ne. Musauƙoƙar ƙarƙashin Malam Aminu Kano ga Umar Faruk nan jikan Isiyaku, wannan kakansa Balla ɗan gidan ɗan Fodiyo ne ya aika shi Daura. Sunan kakansa Isiyaku. Mun yi fashin baki akan kakansa, amma za mu fara magana akan ubansa kuma har mu je kansa ɗin, shi ma mun ɗan tattauna dai a kansa, kuma na ce in ya isa ya fito ya tunkaran, na ji shiru. Sai Sharif wanda ake ƙarya Shawu Arab ne, ku sani ba Fulatani ne, ɗan ta'adda, ɗan Janjawid ne. Duk wani tsafe-tsafe da Fulani suke, wannan da kuka gan shi la'antacce shi ne. Ga kusa da shi wani mai zilli-zilli ido nan ana ce masa wai Barau Jibrin Maliya. Ba Fulatani ne uwa da uba. Sai kuma wanda za mu yi fashin baƙi a kansa shine Ɗahir Mangal. Murna, ba mu labari me za mu tattauna akan Dahiru Mangal.
اليوم إن شاء الله أهوكم نتكلم عن شخصية عند الاستخبارات أو حتى الدول اللي برا ينادوه الرجل الذي لا يمكن مسه.
A duka ƙungiyar leƙen asiri ta duniya ana kiran Dahiru Mangal namijin da ba a iya taɓa shi ko kuma untouchable, saboda ƙarfin da ike da shi a cikin ƙabilar Fulani. Ci gaba.
دايرو بوتشي دايرو أيوة اسمه منقل.
Mangal. Mangal.
أيوة منقل، لأن الاسمين كنت قاعدة أشوف الصورة. منقل هذا اسم ممثل هندي حق تهريب وكذا، فهو عجبهم الاسم وصار زي الشفرة عند الاستخبارات، شفرة سرية، بعدين صار اسم هو يفتخر فيه.
Dahiru Mangal, Mangal ɗin nan ba suna ne ba, sunan wani actor ne na India. Ya ba shi sha'awa sunan sai idama ya yi hiding ɗin identity ɗinsa har Mangal ɗin izama shi ne ficecce. Domin in ka ce Mangal duk a Afirka an san shi ne, amma ba sunansa ba ne, suna ne na rikidewa ya zama hawainiya, a mance da sunansa na gaskiya, a mance da tarihinsa. Ɗahir ba za ka bar hannun Allin ba ina Allin ba da murna mun fi ƙarfin ku, ci gaba murna.
الآن نفتح ملف منقل من التقارير الاستخباراتية من عدة دول، وإيش يسموه علاقته بالميليشيات وحتى داعش.
Yau za mu buɗe fayil ɗin Mangal a ƙasashe na duniya, ƙungiyoyin leƙen asiri na duniya.
Me za su faɗa mana akan ilaƙar Mangal da Da'ash ko kuma ISIS? Na so mu tattauna ƙuruciyarsa da sunansa na gaskiya, yana da muhimmanci. Mutane su san waye shi tukunna, yana da muhimmanci.
ولد داهيرو لعائلة الحاج برو توكر.
Ɗahir Mangal ya fito daga cikin a'ila Barau Tukur. Barau Tukur ɗin nan sun ɗauki sunan Barau sun sa don su rikide a cikin Hausawa, amma Tukur kuma kun ji sunan Tukur automatically kun san Bafulatani ne. Ci gaba. Family name ne.
في حي
Ci gaba.
في حي مسناوة بمدينة كاتسينا.
A hayin Masanawa a Katsina, a cikin garin Katsina.
الغريب إنه درس التجارة وبعد كده دخل اتخصص باللغة العربية وتخصص برضه دراسات إسلامية. كان يهرب.
Ɗahir Mangal Okay, هو درس economy، درس اقتصاد. قاعد أسأل.
كان في الوقت اللي يهرب. أيوة، كان في الوقت اللي يهرب فيه برضه في الجامعة يدرس علوم إسلامية.
Okay، يعني درس هو اللغة العربية.
أيوة، لا، لغة عربية ودراسات إسلامية.
Okay. Ɗahir Mangal a karatun da ya karanci harshen Larabci da kuma karatu na addini, to ai da shi suke ci suke sha shegu. Abun mamaki, daga nan kuma sai i juya i rikide i bar duk wancan karatun nasa ya koma wani ɓangaren. Kun san su dama Fulani karatun addini ko kuma harshen Larabci suna yi ne don su mulki Hausawa, kuma ga 'ya'yan Hausawa sun yi harshen Larabcin. Kaka kenan, kar ta san kar. Ci gaba murna.
الاسم الحقيقي لمنقل في كواليس الأجهزة الاستخباراتية الفرنسية والأمريكية التي راقبت منطقة الساحل.
Sunan Ɗahir Mangal a gurin ƙungiyar leƙen asiri ta Faransa da Amerika wacce take kula da West Africa. Ya sunansa? Ba mu labarinsa.
زعيم الساحل المكتوم أو مهندس الظل.
Sunansa shugaba na West Africa ko kuma shugaba wanda ba a ganin sa sai dai a ga inuwarsa. Ci gaba.
اسمه الحقيقي مرتبط بالشبكات العميقة للميليشيات.
Sunansa ya haɗe ya ƙulle da manya-manyan 'yan ta'adda na Afirka.
وكمان في نفس عند الاستخبارات رجعوا كتبوا انه يعني تحته خطين احمر، الرجل الذي لا يمكن مسه، لدرجة انه ممكن يمر في المطارات او في اي مكان بدون ما تتفتش اغراضه.
Manya-manyan ƙungiyoyin leƙen asiri na duniya, ba sai mun faɗi wa'annan ba, sun ce wannan mutum duk inda iga dama zai shiga ba tare da an duba jakankunansa ba ko an yi duba motocinsa ba. Motocin Mangal ba a duba su, duk inda zai je airport ba a duba shi. Na'am.
تقارير الجمارك والشبكات العابرة، إنه منقل مسجل إنه هو أضخم شبكة تهريب موازية في كل غرب أفريقيا.
Abinda ƙungiyoyin leƙen asiri na duniya suka tabbatar mana, Mangal shine babban wanda ike smuggle a Afirka gaba ɗaya. Kaf Afirka ba wanda ike smuggle kamar Ɗahir Mangal. Ci gaba.
التهريب هذا يشمل السيارات، المواد الغذائية، النفط، المنسوجات، كل شيء، محتكر كل حاجة.
Mangal abinda ake shigo da shi mai na abinci, shinkafa, abinci, tufafi, motoci, duk abin da kuka sani zai shigo Najeriya, Mangal in aka sa a motarsa ba a bincike ko me daga ciki har da makamai. Ci gaba.
وهذا التهريب مو بس تهريب، يعني صارت السيارات أو الشاحنات لما تجيب البضائع تدخل على المناطق هذه تدخل لين النيجر. طيب هذا التهريب يصير معاه يعني زي الاستخبارات أو الجاسوسية، فهو يعرف إيش اللي يصير في النيجر وإيش اللي يصير في نيجيريا.
Wannan smuggle ɗin da ike ba a iya Najeriya ba ne, hatta a Nijar. Akwai kuma abu na leƙen asiri a wannan smuggle ɗin nasa, ya san duk abin da ike faruwa a Nijar. Domin su Fulani idansu yana kan Nijar, yana kan Nijeriya, domin sun san Nijar ƙasar Hausa ce. Su kuma Hausawa suke nema su ruguje su rushe.
Domin idan ba su karɓi ƙasar Hausa sun ruguje Bahaushe ba, ba su iya karɓar ƙasashe 22 da suke da ambition za su iya karɓa ba a Afirka gaba ɗaya. Ci gaba.
وصل الأمر في السيطرة في الحدود، بالتقارير الاستخباراتية أكدت أن نفوذ منقل وصل مرحلة أنه قادر على تعيين وإقالة مسؤولي الجمارك والجيش في الحدود حق النيجر وفي نيجيريا.
Mangal saboda tsabar smuggle da ike ta kai ta kawo zai iya cire manya-manya na kwastam a iyakan Nijeriya da Nijar da kuma manya-manyan jami'an tsaro, zai iya cire su isa wanda ike so, kuma dole abu wannan. Saboda me? Saboda ƙarfi da isamu daga Sokoto. Yasa za ku ga Fulani suna maita, so suke su zama shugabanni, saboda in su ba shugabanni bane, a ina zai samu wannan ƙarfin? Don haka duk wanda zai ji wannan, ko kai Bahaushe ne ko kai ba Bahaushe bane, Buhari zama shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a Najeriya in muna son mu ceci kanmu. Muddin muka yi kuskure muka zaɓi Bafulatani, sawa'an kai Bahaushe ne ko kai ba Bahaushe bane, Musulmi ne kai, Kirista ne kai, ko kai waye, in ka zaɓi Bafulatani to ka san abin da zai faru nan gaba ya fi abin da ya faru a baya. Ci gaba, Murna.
كان الحكام في نيامي وأبوجا يخططون وده لضمان استقرار أو زعزعة مناطق الهوسة.
Da kyau. A manya-manyan shugabanni daga Nijar, daga Najeriya, suna yani su abin da suke so ya zamanto babu zaman lafiya a waɗannan ƙasashe guda biyu. Da yadda za a yi a samu tashin hankali ko da yaushe. Faɗan da aka so a yi, yaƙin da aka so a yaƙi Nijar, Fulani suka shirya ta, suka shirya wannan ƙaƙa za a kai to duniya da aka ƙi yadda, da kuma alhamdulillah manya-manyan ƙabilun ƙasar nan suka fito suka nuna rashin goyon bayan su, amma Fulani sun tsaya tsayuwar daka, har shi Tinubu ɗin yana da hannu a ta'addancin fa. Ci gaba, amma yanzu dai zancen Mangal muke.
وصل بمنقل انه هو اللي مول الحملة الرئاسية للرئيس اللي انقلبوا عليه بازوم في النيجر، وفعلا نجح وأعطى سيارات دفع رباعي، وأغلب الحملات اللي بالطيارة كان هو يوفر مبالغها ويدعمه.
Mangal lokacin da Bazoum i fito takara, kuɗin da Bazoum i campaign, Mangal ya saya masa manya-manyan motoci irin masu hawa kowanne irin guri marar adadi, wanda aka yi ta ba wa Bazoum kuɗi, aka kuma tirsasa wa 'yan Nijar suka zaɓi Bazoum. Mangal yana da hannu a wannan, domin a wannan lokacin suna ganin Bazoum idan ya ci zaɓe, Buhari ya ci, to za su yi taking over ɗin wannan ƙasashen biyu, saura kuma ƙasashe 20 da za su nufa su karɓe ta. Allah ya ƙaryata su. Ci gaba.
فعليا الحمد لله انه بازوم طاح، لانه اشترى كمان يعني اماكن معينة العسكرية كلها قدروا يسيطروا عليها بوجود بازوم في النيجر.
Akwai gurare da yawa da Mangal yi ƙoƙari i mamaye a Nijar a lokacin da Bazoum yana nan, amma alhamdulillah. Alafikira waɗanda kuke ɗan shigar burtu, ina fata kuna bibiye da abin da muke tattaunawa. Da Allah wanda kuke fitowa kuke live TikTok, ina kiran ku kyankyaso. Ku ba sa'annin yuna ba ne. Ga Mangal, kun ga hotonsa? Ga kuma Umar Faruk. Yanzu in ba don ku mahaukata bane za ku tunkari Allin Bajitami ku ɓata lokacin ku. Ci gaba, Murna.
نجي وكمان رسالة للنيجر، ينتبهوا من منقل في نيامي، قاعد يشتري أراضي كبيرة وكثيرة في نيامي في النيجر.
A muna jan hankalin 'yan Nijar su hankali da Mangal, yana sayan filaye a Niyami, yana sayan filaye, manya-manyan filaye Mangal yana saya a Niyami. Don haka ku buɗe idonku sosai 'yan Nijar, ku daina sayarwa da Mangal ƙasa. Ku daina, 'yan Nijar. Ci gaba.
منقل يعتبر هو المحفظة المالية الضخمة التي تحمي الأرستقراطية التقليدية في سوكوتو.
Mangal shine babbar jaka da dukiyar da za ta kare ci gaba da mulkin Fulani a Sokoto. Ina so ku san wannan. Duk abin da Mangal ike yi daga Sokoto ne. Daga Sokoto ne. Wanda ku da kuke cewa wai Bahaushe Bahaushe.
Abin nan na sha ban mamaki. Bafulatani ɗauki rigar Bahaushe isa kuma a yadda cewar Bahaushen ne. Allah sarki Bahaushe, ba mai fitowa i faɗi gaskiya i tona musu asiri, kowa yana tsoro kar a kashe shi. To mu ba ma tsoro. Ci gaba murna.
منقل قام بشراء شيوخ الطرق التجانية، ويعتبر هو أكبر داعميها، وضخ المليارات لإبقاء مجتمع الهوسة تحت التخدير الروحي.
Mangal ya fitar da kuɗi malayoyi, malayoyin kuɗi ya ba wa Ɗahiru Bauchi don saboda a ci gaba da rikita wa Hausawa ƙwaƙwalwa a ɗariƙar Tijjaniya, ya zamanto ana haukatar da su, suna dukan ƙirjinsu, ana sa musu ƙwayoyi a ruwa suna sha, suna kowa ma Allah ne. Duk wannan addinin da kuka ga su ne Fulani. Hausawa ‘yan uwana, siyasa ce a rikitar da ƙwaƙwalenku, a sa muku ƙwaya ku sha, ku ta dukan ƙirjinku, kuna birgima a ƙar, kuna birgima a ƙar, kuna wujijjiwa, kuna birgima a ƙar, suna ta zina da matanku, suna luwaɗi da ku. Duka ‘ya'yanmu na Hausawa, ku fice daga wannan ɗariƙoƙi, ku koma ga Ubangiji, ku riƙe Alƙur'ani mai tsarki, ku riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku fice daga masallatan Fulani, fasikai ne, ba ruwansu da addini, miƙiyan addini ne. Ci gaba.
كل الحملات اللي تطلع زي دائما يطلعون هم شباب الفلاني في انه هم حيطلعوا مظاهرات، يطلعون في التلفزيونات، لقاءات او تدريب، كلها متكفل فيها منقل، هو اللي حاطط ميزانية لكل الأشياء هذه.
Duk abin da kuka gani 'ya'yan Fulani suna fitowa ce za su yi zanga-zanga, ko su fito a gidan talabijin su ka magana, ko a gidan rediyo su ka magana, duka Mangal ne yake ɗaukar nauyin wannan abun. Don a rikita wa Hausawa ƙwaƙwalwa har abada Bahaushe ya zamanto bai san ma abin da zai ba. Can ana zanga-zanga, can ana magana a rediyo, nan kuma shi ba shi da sana'a ma, ba a bashi ya karatu ba, ba a bashi ba, ba soja, ba ɗan sanda, ba na aiki, kai dai sai wa'annan malaman su ne kamar guri kawai wanda zaka samu kai kana ganin aljanna, wanda su kuma ba musulmi ba ne. Babu Bafulatani guda ɗaya tak musulmi, dukkan su maƙaryata ne, addinin fodiyanci suke. Ci gaba.
منقل ودنقوتي هم الاثنين دائما إذا كان اللي في الحكم مو هوساوي، أو إذا كان في السياسة يبغوا يمشوا الهوسة على شيء معين، هم اللي يكونوا شركاء إنه هم يغلوا أسعار الأكل، يغلوا أشياء الزراعة كلها. هم الاثنين كلهم التجارة حقتهم في الأكل، فهنا يضغطوا على الهوسة في الأشياء هذه.
Mangal da Dangote, shi Mangal da Smogel, shi kuma Dangote za a iya ɗaga farashin abu in ana so al'umma ta shiga matsi, za ta iya haɗa baki da gwamnati sai a kawo wani abu sai a shiga matsi, sai a ɗaga ko a rage darajar naira, sai a matse, sai abinci ya tsada don dai talaka ya zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce, da Hausawa da sauran ƙabilu. Dangote da shi da Mangal su suke cutar da al'ummar ƙasar nan a wajen ɓangaren abinci. Kar ku amince da su, kuma dukkan su Fulani ne. Ƙarya ne, Dangote ba abin da ya haɗa da Hausa. Ci gaba, za mu yi fashin baki akan Dangote ai. Ci gaba.
كان دايم لما يطلع يعقوب يردد انه الهوسه هم اللي يعطوا البنزين، يعطوا هذا للفلاني في الغابات، لكن الحقيقة الحين بنقولها مين اللي يوصل
A koda yaushe Yakub yana fitowa ika cewa wa ake kai wa Fulani man fetur, wa ake kai wa Fulani abinci, yana so Yakubu Ɗan Doto ya ɗaura wa Hausawa sharri. To za mu ji suwa suke kai wa Fulani man fetur. Man fetur ɗin da za a kai ya fi ƙarfin Bahaushe i kai in ba ka da manya-manyan turilloli ba za ka kai ba, wanda kwanan nan mun ga bidiyo, turilloli ne manya-manya manya-manya da kuma duro-duro, tano-tano na man fetur, ya fi ƙarfin a ɗora a bayan mashin a kai Yakubu Ɗan Doto, wanda ba mu labari.
Yanzu dan Allah dan Annabi kullum.
أن يمول الميليشيات الحدودية وداعش كلها يعني على حدود النيجر، نيجيريا، حوض تشاد، كلها هو اللي يمولها بالغاز أو الوقود اللي للدبابات اللي يجوا فيها الإرهابيين.
Ɗahir Mangal, motocin Ɗahir Mangal shi ike kaiwa, su suke kaiwa 'yan ta'adda man fetur a cikin jeji. Domin man fetur ɗin, Yakubu Ɗan Doto, kai da kake faɗa ba a kan wannan mashin Ba akan babur ake ɗauka a kai ba, ya fi ƙarfin haka. Dabba wannan motoci wannan ya ake da suna abin hawa wajen 3,000, 4,000, wanda Bahaushe ne zai iya kaiwa mutum 3,000, 4,000 zai ɗauki kowace galan ya kai? Motocin Mangal ike kai wa Fulani 'yan ta'adda man fetur a jeji da abinci da abin sha da komai, sai abin da ya rage musu in an yi sulhu su zo cikin gari su iba a banza, tunda ba sa sayan abinci, Mangal ike kai musu. Ci gaba.
المسارات الحدودية الناس ما يقدروا يمشوا فيها بأمان، لكن كلها مسيطرة، أي مسيطر عليها منقل. أي شاحنة حقته تيجي تعدي وما في مخلوق يقدر يلمسها إن كان من الحكومة أو الشعب.
Kowace mota sai a iya tsaye da ita a duba ta, amma motocin Mangal ba wanda isa ya tsaye da su, ba wanda isa ya duba su, hatta gwamnati custom bata isa ta tsaye da su ba, bata isa ba ta tsaye da su, bata isa ba. Ci gaba.
منقل سيطر على مسؤولي الجمارك والنقاط الحدودية عبر المال والنفوذ السياسي.
Setar ya mamaye iyakan Najeriya da kuɗi da kuma ƙarfin mulki na siyasa da muke bai Fulani muke zaɓar su. Mangal duk wannan abin ba zai iya yi ba idan ba Bafulatani ne shugaban ƙasa ko gwamna a Sokoto, a Katsina, a Jigawa, a Kano, a Kaduna, a Kebbi, a Gombe, a Bauchi, ha? A Nasarawa, a Neja, a Ilori. Idan Bafulatani ba shi da ƙarfi a wannan, a Taraba, ha? In ba shi da ƙarfi a nan, ba zai iya wannan ba. In ba shi da ƙarfi a Benue, a Jos, ba zai iya wannan ba. Don haka 'yan Najeriya kaf wannan abu ya shafe ku, ba iya Hausa ya shafa ba. No, ci gaba.
Ƙarya take, bata iya fassara daidai ba. Take Ƙarya take.
To ku sauke shi mana. Me yasa ba za ku sauke murna?
هنا الدراجات اللي يدخلوا فيها أو الدبابات اللي يدخلوا فيها الإرهابيين، وأولهم ترجع الدبابات والوقود كله اللي قاعد يوفره منقل هو المصدر الأساسي للوقود.
Duk motocin da 'yan ta'adda suke hawa, daga ciki har da Turji, dukka man fetur da abin da duka suke buƙata Mangal ne ike kawo musu shi. By the way, ɗan Fulani ka fito ka ce ban iya fassara ba, to ba haka za ka faɗa ba, zuwa za ka yi ka yanki inda na saka sai ka yi Larabci sai ka ce nan ba daidai aka yi ba. Kuma ni ina mamaki ku ɗauko logo ku ce za ku zo gurinmu. Me ike damun ku? Kun ce me yasa kuke so ku zo dandalin? Kun ce maguza, me yasa kuke so ku zo dandalin maguzawa? Menene dalili? Ni na fi ƙarfin ku. A nan dandalin ba za ku iya magana da ni ba, ni na fi ƙarfin ne magana da Bafulatani. Inda nake Bafulatani bai isa ya zo ba. Kuma daga yau in ina magana ba wanda za a ɗauko a nan gida. Ni abin da yake ban mamaki ya kai ya kai har ku ɗauki logo ɗinmu don ku shigo cikinmu. Abin da kuke tsoro fa zai faru, sai mun kore ku. Ba za ku iya wai zuwa nan ku ce za ku iya ɓata rikodin ɗin da muke ba. No, ba za ku iya ba. Ya ɗauko logo ɗinmu don a ɗauko shi. To kuma ka koma ka ce wai kai ka dariya ka ce wai ai na je har ne magana da ita, ba kai magana da ni ba, ba za ba babu Fulatan da isa yi magana da ni, babu shi. Bafulatani kashin kare ya fi shi daraja a idona. Saboda haka na fi ƙarfin in muku magana, sai dai ku ji magana ta, amma ku faɗa in faɗa na fi ƙarfin ku. Maganar Mangal ce ta ɗaga muku hankali, ci gaba murna.
نيجي لغسيل الأموال عبر المشاريع الكبرى وحتى المناسبات، زواج ولد منقل من بنت كونكوسو والمبالغ اللي دفعوها المهر هذه كلها غسيل أموال.
Za mu zo a money laundry, abinda Mangal ike yi. Bikin 'yarsa da wannan kuɗi da aka kashe da 'yar gidan Kwankwaso duka ya zo ne a wankin kuɗi ko kuma money laundry. Mangal ɗan ta'adda ne na gidan gaba. To ni abin yana ɗaure mini kai. Da duk kowa an yadda Mangal Bahaushe ne. Yau kuma mun ce Bafulatani, kuma ga Fulani suna so su kare shi. Can you imagine? Hausawa, ko kun ga irin yadda ake yaudarar ku, Fulani su saka rigar Hausawa don ku shiru a ce kuna da masu kuɗi. Ba mu da mai kuɗi, dukkan su Fulani ne kuma da dukiyar mu ne.
Tsoron kar mu kore su, dukiyar nan mu karɓe ta suke, kuma sai an yi haka. Ci gaba, Murna.
تستخدم عمليات غسل الأموال في الاستثمارات الضخمة في قطاعات العقار والنقل وصناعة الإسمنت كغطاء هائل لتبييض الأموال.
Fulani suna amfani da kuɗin da ake money laundry a sayan gidaje, filaye, yanda za su kuɗin in sun sata su sai gidaje. Za ku ga a Abuja, za ku ga wani babban estate. In kuka binkita za ku ga na Bafulatani ne. Dukiyar ku ce Hausawa, dukiyar ku ce 'yan Bauchi, 'yan Gombe, 'yan Neja, 'yan Nasarawa, 'yan yani dukiyar ku ce. Hausawa da kuke Zamfara, Sokoto, Katsina, Kano, Jigawa, Kaduna, Kebbi, Gombe, Bauchi, Neja, Kwara, Kogi, Nasarawa, dukiyar ku ce. Duk abin da kuka ga yau Fulani suna facaka da su, ku an talautar da ku, dukiyar ku ce. Ci gaba, Murna.
الفلوس هذه، الفلوس اللي بيعملوا لها تبييض أو غسيل أموال، هي الأموال الناتجة عن الفدية والاختطاف وتجارة السلاح الموازية في منطقة الساحل.
Duk kuɗin da kuke gani suna facaka da shi, wannan kuɗin ya zo shi a business ɗin makamai da kuma kuɗi na fansa da ake biyan Fulani. Duk kuɗin fansar da ake biyar Fulani, duk wannan kuɗin ana shigo cikin gari da shi. Su Mangal, su Sa'adu Abubakar, su Kwankwaso, dukka Fulanin nan manya 'yan siyasa, wannan kuɗin gurin su take koma a hanyar Mangal. Don kusan wannan. Mangal, ba da way, za ka iya fitowa ka kalubalance ni in ka isa. Ni ba na kwaina sai da zakara. Magana nan da muke, muna da hujja, muna da evidence. Ba wai magana muke haka ta shaci faɗi ba. Ci gaba.
العملية الشراء هذه والعقارات اللي يعملوها تخلي إنه حتى لما ينفتح تحقيق دولي يصير من الصعب تتبع المصدر الحقيقي للأموال في المحاكم الدولية.
Abin da yasa suke sayan waɗannan filaye da waɗannan gidaje da kayayyaki da suke saya, saboda suna tsoro nan gaba Hausa za su iya buɗawa wannan ta'addanci da dukiyarsu da aka karɓa, za a iya zuwa kotun duniya. To sai waɗannan kayayyakin sai su ɓatar, suna ganin ba za a iya bin diddigi a gano kuɗin wannan su waye suka riƙe ba. Duk kuɗin da kuka gani, su Bello Matawalle, su Nuhu Ribadu, su Sa'adu Abubakar, su El-Rufa'i, su Ganduje, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Sunusi Lamido Sunusi, sarakunan Fulanin nan kaf tun daga Kwara har abin da tsallaka Jigawa, sarakunan Fulani, Katsina ne, Kano ne, Kaduna ne, duk inda kuka san akwai sarki Bafulatani, kuɗin fansan nan ana bashi. Ku sani 'yan Najeriya, ya kamata ya zama Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Ci gaba.
وصل الأمر في منقل إنه ما في مسؤول أو حاكم متعين في كازينة لازم منقل يكون هو موافق عليه.
Ya kai ya kawo a Katsina ba wanda isa zama wani sai Mangal ya yarda da shi, kuma Mangal ya lashe takobin ba dai Bahaushe shugabanci kansa ba a Katsina. Mangal. Ina so kusan wannan 'ya'yan Hausawa, shi yasa Fulani suka haukace. Ba ku ji wani ya zo bata iya translation ba. Ina cewa idan ne magana wanda iya Larabci yanki inda ne ba daidai ba i fasara ce nan haka kaza ne. Ai duniya tana ji, akwai Laraba suna jin mu. Lokacin da muka buɗe muna live, akwai Laraba suna ji. Yes, wa'ansu ma ƙawayena ne. Ci gaba, Murna.
التجارة والأراضي والزراعة كلها مسيطر عليها منقل بطريقة تخلي إنه الهوساوي بس يشتغل يشتغل، بس يلقى يدوب يلقى بس حق أكله وشربه، ما يقدر إنه هو يجمع أي شيء. هذه السياسة ماشية، يعني جربوها في كاسينو والحين مشوها، والحاجة هذه برضو حتوصل حتى في النيجر، في أماكن سيطروا عليها بالطريقة هذه.
Mangal da Fulani gaba ɗaya sun yi wata siyasa ta sayewa filaye da guraren noma. Za a bar Bahaushe, tunda shi Bahaushe sana'arsa noma ne da kiwo da kasuwanci. To, wannan kidnapping da gonakin nan da ake sawa Hausawa su sayar, wani sa'in ma su a can ɗin za a ce ku sayar da gona, in ba ku sayar ba za mu kashe ɗan uwanku. Kun gane ko?
To Mangal ya saye filaye a Katsina don a bar Bahaushe har abada sai dai i zama ɗan ƙwadago, i aiki i samu abin da zai ci a rana ɗaya, ba dai i arziki ba. A talautar da shi, a jahiltar da shi, a tsoratar da shi, daga ƙarshe a kashe shi a karɓa ƙasarsa. Fulani ƙasa suke nema, 'ya'yan Hausawa. Wannan lokaci ne da kowanne Bahaushe zai san halin da yake da Bafulatani. 'Ya'yan Hausawa, wannan an yi ba a iyakanmu ba aka fara. Za mu iya korar Fulani, ku yi imani, za mu iya korar su. Ci gaba.
أنا في رسالة أحب أوجهها للمسؤولين أو حتى الحكام أو حتى الجيش، إنه دائما هم يركزون إنه عدونا الأوروبيين أو فرنسا أو مدري إيه، لكن في الحقيقة الخطر الحقيقي والشيء اللي مرة يعني دمر الأراضي عندنا وجود زي الفلاني، هم الخطر الحقيقي، لأنه الحين أتكلم عن نقطة مرة مهمة.
A ko da yaushe za ku ji Fulani suna cewa Turawan yamma, Turawan yamma, kafirai, arna, Kiristoci, Yahudawa. Gaskiya ba Turawan yamma ne suka ruguje tattalin arzikin Najeriya ba. Ba su suke kidnapping ba, ba su suke ƙona mutane da rai ba. Duk wata masifa da bala'i, tsadar abinci, rashin zaman lafiya, rugujewar ilimi, ba a karantar da tarihi, ‘ya'yanmu ba san tarihi ba, dukka Fulani ne. A waɗanda za ku ji wannan magana, ina so in san wani abu ɗaya da nake so ku gane. Shekara 800 Andalus suka yi, wanda su 'yan Spain ma ba su da bakin magana. Amma da aka tashi korarsu, haka aka kore su ƙafarsu ko takalmi babu. Ina so duk matashin da zai ji wannan fashin baƙi da muka yi, ku sani duk abin da kuka ji akwai takaddu da hujja da dalili a hannunmu. Ba na tsoron waɗannan Fulanin. Don haka ƙananan Fulani ba na magana da su. Abokanan yi na irin su Mangal, irin su Sa'ad Abubakar, irin su Sunusi. Waɗannan dukkansu ina ba ku tabbaci ba abin da suka isa su yi. Domin bakin alƙalami ya bushe. Abin da suke tsoro Bahaushe sani ya sani. Da Bahaushe bai san tarihi ba. Duk wannan abe da duka ba ku sani ba. Mangal ɗin kansa ma an hausantar muku da shi. Kuna ganin sa kamar naku ne. Har ma waɗansu wawaye daga cikin ku kuna alfahari da shi. Wannan shine na farko, kar odiyon ya tsawo, amma ina tabbatar muku zancen Mangal za mu ci gaba da ɗorawa, kuma za ku ga muna ɗauko muku manya-manya wanda ba ku taɓa tsammanin Fulani ba ne, sawa'an Musulmi ko Kiristoci, za mu ɗora su a wannan shafi mu musu tsirara. Hatta waɗanda suke kudancin ƙasar nan waɗanda ko Hausa ba sa ji, wanda suke ƙasar Yoruba da ƙasar Igbo, da wanda suke South South, da wanda suke tsakiyar Najeriya. A gaskiya ina wa Bin Usman godiya. Ina so mutum ya rena ni. A lokacin da muka fito gwagwarmayar nan ce ice mun ji labarin wata shaiɗaniya ta fito. Suna yin maganganu. Ya ce iyayensu ma sun yi sun kasa, bare kuma su. Ya ce ƙaƙa ƙwai ya kayi da dutse. Ya ce idan dutsen nan ya hau kan ƙwai sai i murkitse shi. Wannan abin ya bani ƙarfin gwiwa sosai. Ina kiran matasan Hausawa 'yan gwagwarmaya wanda kuke gwagwarmaya a shafuffuka na sada zumunta a ko'ina a same ku, a Facebook, a TikTok, a X, a ko'ina. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku san abin da kuke, kuna rubuta tarihi da ruwan zinare. Fulani duk inda suke suna cikin firgici da tsoro, su manyan sun sani. Waɗannan da kuke gani suna ta hayaniya, so ake a kawar da hankalinku. Ba ku ga ba suna Allah Allah sai sun zo sun magana da ni? Sun san na fi ƙarfinsu. Sun san ba su isa su faɗa in faɗa ba. Abin da nake so in ja hankalinku, duk inda kuka san akwai Bafulatani ya buɗe live, kar ku je. Inda kuka buɗe live ɗinku kar ku ɗauko shi. In dai kai Bahaushe ne, ba kai ba magana da Bafulatani. Idan ana so a ruguza al'umma, a rusa ta, ana rusa manyanta. Shi yasa muka yi ɓaɓɓallewa manyan su. Ƙasa ku ne za ku yi dealing da su.
Don haka ina kiran matasan Hausawa a duk inda kuke, ko da wasa kar ku kuskura ku ce za ku shiga dandalin Fulani ku ce za ku yi magana da su. Kar ku amince kuma kar a tsorata ku da addinin Musulunci. Wannan addini addini ne amazing, addinin wasatiyya ne, addini ne na freedom, na 'yanci, na zaman lafiya. Kar ku yarda a cusa muku ƙiyayyar wasu al'umma a zuciyarku waɗanda ba su cutar da ku ba. Duk Bahaushe, musulmi kake ko Kirista ko ɗan gargajiya, ka san ba ka da miƙiyi a duniya sai Bafulatani. Daga ƙarshe ina so 'ya'yan Hausawa matasa ku daina auren matan Fulani, ku daina sallah a bayan malaman Fulani, kar ku kuskura ku zaɓi Bafulatani a kowanne mataki. Daga ƙarshe, idan mu musulmi ne na gaske, to dole sai mun ruguje duk wani masallaci da Bafulatani ya gina. Wannan umarni ne na Ubangiji. Kafin a bamu wannan umarnin, an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan umarnin. Yana nan a cikin Alƙur'ani, Suratul Tauba, aya ta 107. Nan Allah ya bai manzon Allah umarni ruguje masallacin da ake rarraba kan al'umma. Ba a ce musulmi ba, masallacin Dirar. Muna godiya murna. Idan da lokaci bayan an ɗan jima za mu dawo domin akwai abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu faɗe shi a yau. Amma wannan odiyon za mu ƙyale shi, mu bai wa matasa dama su ma su ɗan faɗi albarkacin bakin su.